'Yan Arewa, ya muka ji da wannan iftila'i da ya faɗa mana a arewacin Najeriya? Babu shakka duk ɗan Arewa yana cikin zulumi da rashin kwanciyar hankali, wanda idan hakan ya ci gaba, zuwa kasuwanninmu zai mana wuya, hatta zuwa wuraren ibadunmu, masallatai da kuma coci ba zai yiwu ba. Hausawa kan ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, kuma sukan ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Kafin yanayin da muke ciki a yanzu, Arewa ta kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. A wancan lokacin ba a nuna bambancin addini ko na ƙabila, don Musulmi da Kirista da kuma waɗanda ba su da addini sun kasance suna mu'amala. Wannan ya haifar da soyayya a tsakaninsu da zumunci da kuma zaman lafiya. Arewa a da, a garuruwanmu ba ma ƙyaman junanmu, ba ma kuma ƙyashin junanmu. To wannan ya sa Arewa ta ci gaba a fannin tattalin arziki, siyasa da kyakkyawar mu'amala tsakaninmu. Da kyakkyawar mu'amala tsakanin ƙabilun arewacin Najeriya. Yau mun wayi gari mun zama abokan gaban junanmu, wanda ya haifar da kashe-kashe a arewacin Najeriya, garkuwa da mutane, ta'addanci da dai sauransu. Me ya haifar da hakan? Akwai abubuwa da dama da suka haifar da wa'innan halin da Arewa take ciki, wanda suka haɗa da watsi da al'adunmu irin su rashin adalci, rashin gaskiya, rashin amana da son kai. Adalci ɗabi'a ce ko al'ada ta al'ummomin arewacin Najeriya. Wannan ne ma ya sa shugabanninmu na farko na jamhuriya ta ɗaya irin su Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto suka yi nasara wajen haɗa kai da ci gaban arewacin Najeriya. A lokacinsu sun yi koyi da sarakunan gargajiya da ke shugabanci tun kafin zuwan Turawa. Wannan ya sa wajen ɗaukan aikin gwamnati ko gina makarantu ko kuma ma'aikata ba su yi la'akari da bambancin addini ko ƙabila ba. Saboda tasirin da adalci ya yi a kansu ya sa ba a zaɓe, muddin in kai ɗan Arewa ne za a baka muƙami a ƙasar nan. Adalci idan ya yi ƙaranci a cikin al'umma yana haifar da rabuwan kai a cikin al'umma, yana haifar da tsageranci, yana haifar da rashin ladabi da biyayya, yana haifar da ta'addanci da dai sauransu. Ba al'ada kaɗai ba, hatta addinin Musulunci da na Kirista sun yi kira ga al'umma da su yi adalci a tsakaninsu ta hanyar ba ma mai laifi laifinsa da ba ma mara gaskiya rashin gaskiyanta, ba tare da la'akari da dangantakar addini ko na harshe ba. Watsi da wannan al'ada ta adalci da muka yi a arewacin Najeriya shi ya saka mu a halin da muke ciki yau na ƙiyayya da kashe-kashen junanmu da dai sauransu. Don ganin mun magance wannan halin da muke ciki a arewacin Najeriya, wajibi ne shuwagabanni da mu mabiya mu yi ma kanmu karatun ta natsu, mu tuna baya, mu ga yadda shuwagabanninmu da sarakunanmu suka jagoranci al'ummominmu a arewacin Najeriya a wancan lokacin, wanda ya haifar da soyayya a tsakaninsu da haɗin kai da zaman lafiya da ci gaban arewacin Najeriya. Adalci da riƙon amana fannoni ne na al'ada wanda in muka riƙe su, dukkan damuwan da ke damun mu a Arewa zai zamo tarihi. Masana sun ce idan akwai adalci akwai zaman lafiya, idan akwai riƙon amana akwai samun ci gaba da haɗin kai. Al'ada tushen raya ƙasa. Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta shi ya rubuta wannan sharhi, ni kuma Zainab Muhammad Dalhatu Kagara na karanto maku. Allah ya ƙara zaunar da ƙasarmu lafiya.
Amin. Allah kuma ya sada mu a cikin shiri na gaba. Kar ku manta ku mana like, ku mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Sannan kuma idan kun kalli shirinmu, kada ku manta ku ajiye mana saƙo a cikin akwatin saƙonmu. Sai anjima.